Salamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da wannan TV tamu, wannan tasha tamu ta Istanash Voice Coach. Wato tasha da take ƙara kawo mana hanyoyi da dabaru waɗanda za mu ke bi muna nuna dabaru na rera waƙa. A yau ma muna tare da wata dabara guda ɗaya da za mu ƙara bi domin mu ga yadda za mu rera waƙa, ko kuma dabarar yau ita ce dabara ce wacce za mu bi domin mu warming ɗin muryarmu ko kuma maƙogwaronmu, ma'ana guraben da muke yin amfani da su wajen furta kalma ko wajen rera waƙa. To ya za a yi mu warming ɗinsu ko kuma mu ɗan motsa su kafin mu zo za mu yi waƙa? So wannan shi ne saboda lokacin da za ka yi amfani da muryarka wajen yin waƙa ko wajen yin furuci ko wajen yin pronouncing ko wajen yin announcing ko wajen yin bayani dai akan stage haka ko gidan rediyo, yana da kyau a ce ka yi warming ɗin muryarka domin ta ringa fita daidai ko kuma ta ringa fita normal yadda duk wanda ya ji zai san actual voice ɗinka ce wannan. So dabarar da za a bi wajen warming ɗin murya, wajen motsa guraben fitar da sauti shine ya danganta, saboda normal idan mun tashi daga bacci muryarmu tana kasancewa bass, ma'ana tana yin ƙasa, muna yin murya da ƙasa, ko kuma idan dare ya yi mun zo za mu kwanta bacci, so muryarmu tana yin ƙasa naturally, ko kana so ko baka so. Saboda me yasa muryarmu take yin haka? Saboda a lokacin ka yi relax, ma'ana jininka ya yi ƙasa, ka riga kana cikin hutu, musamman da safe ka samu relax, ka huta, baka da wani tension, baka yi magana ba, baka motsa ba, jininka bai motsa ba. Don haka in za ka yi magana za ka ji ta yi ƙasa ko kuma sannan ta ɗan yi bass. Idan ma misali iyalanka ne sun gaishe ka ko kuma za ka yi magana, za ka ji ƙasa ƙasa kake murya kuma da ɗan faɗi, ta ɗan yi kauri. Na kwana lafiya lau, ina gajiya ba gajiya. So wannan normal ne, kusan duk mutum idan ya tashi daga bacci haka muryarsa take. To a lokacin idan za ka yi waƙa a daidai wannan time ɗin, so gaskiya ba za ka iya sarrafa muryarka yadda kake so ba. Abin da zan iya cewa za ka yi a wannan lokacin shine idan kana so za ka yi bass da muryarka ta fita naturally, shine a wannan lokacin muryarka za ta fito mai kauri saboda ka riga ka yi samu relax, ka huta. So idan za ka yi waƙa ana buƙatar ka ɗan motsa gurbin da za ka yi muryarka. Za ka iya yin amfani da ruwa, ka kurɓi ruwa haka a bakinka, ka ɗan giggling ɗin shi ake cewa, ka ɗan karkaɗa shi, ba wai haɗewa za ka yi ba, ya ɗan zo kamar maƙogwaronka haka sai ka zubar. Ɗaya kenan. Sannan za ka iya yin wannan abun nan ɗina za ga ya ɗan zazzago, sai ka yi irin wannan. Wannan kamar training ne, kamar idan mutum zai shiga kamar motsayi ko kuma zai yi bal. In za ka je ka yi bal, ai ba kai tsaye za ka shiga bal ɗin ba, ana son ka ɗan yi warming, ka ɗan motsa jikinka saboda me? Gaɓoɓinka su samu su saki, ka je ka yi motsa, ka yi motsinka, ka yi bal ɗinka yadda ya kamata. To ita ma waƙa tana buƙatar irin wannan. Ba wai kai gyaran murya yana sa murya ta dashe ko kuma ta samu matsala. In za ka yi ta sai ka samu problem a wannan ɗinka. So abin da za a fara kenan, kai irin waɗannan abubuwan, wannan su ne dabaru. A lokacin da idan kai ka kuma yi, ka kuma yi, kai kamar minti 2 haka kana yi, da kanka za ka ji muryarka ta canza, ta dawo normal yadda kake son ka yi ta. Za ka iya sarrafa kowace irin kalma, za ka iya sarrafa muryarka yadda kake so lokacin da ka yi wannan. Amma kar a manta, a samu ruwa glass ɗaya ko kuma a samu pure water ɗaya cif, ka shanye du lokacin da ka zo za ka fara rera waƙarka. Idan ka yi wannan, to za ka samu ka ringa furta furucinka yadda ya kamata ba tare da ka samu tangarɗa ta sarƙewar murya ko wani abu da zai baka tangarɗa na kasa furta wata kalmar ba. Kar a manta, a ci gaba da subscribing wannan tasha tamu ta Istanash Voice Coach, sannan a dinga yi mana sharing saboda waɗanda suke son su san hanyoyin da za a bi wajen rera waƙa su ƙaru su ma. Bisalam, ni ne Isaac Tasiu na CD wanda aka fi sani da Istanash. Mu tara a gaba next time. Sai an jima. Bye.